Jama'a, kamar yadda na faɗi, alhamdulillah, yau gashi mun zo wannan site na Kakariya, kamar yadda kuke gani, insha Allah, inda aka zo amsa wannan aiki na musamman, wato wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda ya tsara. Kuma wannan tawaga ta mai girma minister na noma da kiwo, wanda cikin wannan tawagar tare da mai girma gwamnan jihar Diffa, Général de division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, tare da kuma musamman président ta wannan asusun ceton ƙasa wanda ake cema Fonds de solidarité, wanda sun iso nan, wato musamman Kakariya, domin amsa wannan aiki. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, ku biyo mu sau da ƙafa. Gashi nan aiki yayi kyau, musamman eka 102 ne, inda musamman mai girma, wato musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani ya sa wanda aiki wannan. Kamar yadda kuke gani, ONAHA ita ta yi shi. Alhamdulillah, wannan site, kamar yadda kuke gani, gashi an samu gidaje, an samu ɗakuna. Kenan aiki ya rage a gare mu al'umma na wato garin Diffa, domin mu tashi mu hudda shugaban ƙasa kunya, mu hudda mai girma gwamnan jiha kunya, mu hudda kuma musamman mai girma wato ministre na élevage da agriculture. Jama'a, jiri gulukuna dai, alhamdulillah, ngo ku musamman bula doni Kakariya ro ishena ciro doni musamman nasha doni kuma musamman cida doni shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, nasha doni kuma musamman nasha kulo shinkai rona dai. Alhamdulillah, Kakariya la ngo cida, alhamdulillah, ai so kan najina ina aure da gabcina din kande ma gabce. Kenan jama'a, cino da no musamman cida da biye awa da kande induma ni kenan muko yandi moye. Alhamdulillah, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani, kun muna doni kuma gome miliyar falle da ce sakana ar mangara jama'an da san maso godiya biye. Insha Allah, ci doni musamman ngo ku ko sokan da kura ministre doni kuma nasha senior bare shi ma doni Colonel Mahaman Alhaji Usman ciro le tuwa de musamman gwamna jihar Diffa, Général de division Mahamadou Ibrahim Bagadoma shi bai bayan jen président doni kuma Fonds de solidarité Reki Jarma ko sai bai. Alhamdulillah, cida.
Na zamna nan ga in yi bayani na kaɗan, sannan masu kama mini za su cika, za su ɗauka magana su cika da bayani. Ina so dai in yi muku safifiyar godiya bisa amsa da kun yi munu, kuma mun ji tilas da kun samu. Sannunmu Allah yi mishi rahama. To, kamar da kun gani, muna bisa tahiyan sojawa. Tahiyan kuma mun yi shi akan gidauniyar ceton ƙasa da kun sani, da jihar Diffa ya sani sosai. Tunda dai in an ɗauka jihar takwas da a Niger, ko a farko da mun fara aiki da ku, kun ba jihar da ya samu amfanin gidauniyar ceton ƙasa kamar jihar naku. Abin da dai muna so ku gane, gidauniyar ceton ƙasa asusu ne da sojawa sun kafa saboda samun incinmu. Incinmu kuma a fanni uku. Fanni na farko shine inci bisa tsaro. Fanni na biyu shine inci a bidon abinci. Fanni na uku shine incinmu wajen tattalin arziki da samun arziki. Saboda shi an sa doka, an sa ka'idan aiki. Abun da dai muna so mutane duk su gane, kuɗi da yana shiga a gidauniyar ceton ƙasa kuɗi iri biyu ne. Guda wanda kai kana ɗan ƙasa, kana kishi ma ƙasanka, Allah ya baka, sai ka ɗauka cikin zuwanka ka tallaba ma gidauniyar ceton ƙasa saboda son ƙasa. Na biyu su ne ana faɗi haraji, kamar an sa tilas kaɗan. To, haraji nan sun kai 22, fanni-fanni Da ana ɗauka kadan-kadan ana tallaba ma Gidauniyar Ceton Kasa. Abun da dai muna so a gane wajen haraji, shugaban kasa ya ce komi da muna yi, dubara mu mu yi haraji da bai ya kawo nauyi ma talakawa. Saboda shi ne kuna gani sabon haraji da an sa, da yawancinsu duka nauyi yana bisa mu da Allah ya sa mun tai lakwal, mun samu aiki kuma muna samu albashiri kowane wata. Kenan a fannin nan doka yake kowane dan kasa da yana samu biya a wata, cikin kashi 100 a ɗauka mishi guda da ana tallaba ma Gidauniyar Ceton Kasa. Bancin shi, wanda suna aiki ma gwamnati, duk ma'aikata wanda suna shiga cikin jagoran kasa, su kadan da an ba su a bisa nauyin nan, an ce a ida ciki a tallaba ma Gidauniyar Ceton Kasa. Kenan akwai waɗansu a kashi 100, 100n duka ana ɗauka, su ne ma masu aiki ma gwamnati kuma da président na duk kamfanin babba na gwamnati. Akwai wanda duk wata ana ida musu jika 500 ana sa cikin Gidauniyar Ceton Kasa. Akwai wanda ana ɗauka musu jika 503, waɗansu jika 200. Bayan su akwai waɗansu a kashe 100 ana ɗauka 65, waɗansu 50, kamar wanda yana kusa na, waɗansu ana ɗauka musu 30, waɗansu ana ɗauka musu 25, kamar su Ade, ana tallaba ma Gidauniyar Ceton Kasa. Sannan an aza nauyi bisa kamfanin babba-babba wanda suna aiki kamar su banki, su assurance, masu sisiri na telefon, transport, BTP da sauransu. Su ko cikin in sun yi kasuwa, ba riba ba, amma duk abun da sun saida cikin wata, a kashi 100 ana ɗauka guda ana sama Gidauniyar Ceton Kasa. Kuma fannin nan ne ana samun kuɗi da yawa, sai dai mu jinjina musu. Sannan 'yan kasuwa wanda Allah ya ba su dubara na kasuwanci, su ko suna tallaba da yawa fanni-fanni ma Gidauniyar Ceton Kasa. Shine muna so mutane su gane. Cikin kudaje da mun samu, muna yi mu ce tun da ma mun fara a nan a yau mun kai miliyar 45 da mun samu. Cikin kudaje da mun kashe, a kashi 100, 70, c'est ça, non? 95 an sa cikin kayan aiki ma sojawa. Lalle mun sayo kayan aiki da yawa ma sojawa. Akwai wanda muna yi mu faɗi, akwai wanda muna shiru saboda ana bisa kan tsaro. Wanda ana yi a hodi, motoci irin dai da na gani yanzu da ya kawo kayan aikin ga sun wuce 500 da mun sayo mun tallaba ma sojawa. Kwakwaro-kwakwaro sun wuce 3,500 da mun tallaba ma sojawa. Sauran Su ne kayan aiki wanda ana faɗi, wanda ba a faɗi, sai ku yi min gafara. Cikin kashi 100, 4 da kadan mun sa shi cikin aikin gandari, aikin kifi, aikin wayar da kai da sauransu. An gani dai a fannin shinkafa akwai sabon projet da mun kafa da ONAHA. Duk wurin da ana gandari, in mutane sun yi aiki, shinkafa muna nan ga sayo shi, sannan mu gyara shi, kuma mu maida shi a kasuwa da kuɗi ƙarami, mutane su sayo don su samu albarka nan. Shi ko tallaban da Gidauniyar Ceton Ƙasa yana yi ma talakawa. To, cikin 100, rabin guda shine muna nan ga sa saboda aiki irin wanga, a wayar da kai mutane su gane aikin Gidauniyar Ceton Ƙasa, kuma ma'aikata wanda suna aiki da mu, mun kai mutum 40 da suna aiki a kamfanin Gidauniyar Ceton Ƙasa, kuma da mu a cikin Niger kuma ƙasashen waje. To, ga abun da muna so a gane. Wajen fannin tsaron kuɗi, mutane ya kamata su gane da banki na Gidauniyar Ceton Ƙasa shine trésor tamu. Kenan kuɗin nan da ana ɗauka baya tayi a aljihun kowa. Kuɗin yana ta cikin asusu babba na ƙasa da ana ce ma trésor. Kuma doka ya aza ka'idan aikin shi, hulɗan shi. Mu da muna ɗauka kuɗi a Niamey, in an kawo munu kuɗi, doka ya ce mu yi dubara ya tai can a trésor. Trésor yana kusan aikinmu, bai kai ma minti guda tahiya, sai mu tai mu zuba. Amma doka ya ce in ran Juma'a ne an ɗauka suna liƙe, to kuɗi yana yi ya zamna hannunmu kwana 2, 3 kayin a kai. Haka nan ne wajen gwamna. Su ko in sun ɗauka kuɗi, doka ya ba su kwana 3. Sannan cikin gari, in préfet ne, in AD ne, in chef de canton ne, in chef de quartier ne, in liman ne, su duka doka ya ba su inci in mutum ɗan ƙasa yana so ya ba kuɗi ma Gidauniyar Ceton Ƙasa su ɗauka. Amma an ba su sati guda kar kuɗi ya zanna a hannunsu, sai su yi komi kuɗi ya shiga cikin asusu na ƙasa da ana ce ma trésor. Saboda shi ne cikin aikin da muke, wurin da ba abu trésor, Gidauniyar Ceton Ƙasa yana da konti na NITA ko Amana, ana sa kuɗi ciki, mu muna ganin shi kuma muna ɗauka su mu kai a trésor. To, kuɗi da an sa a trésor, kowa ya san dai idan a fidda shi ba haka nan ba ne, sai da ka'ida. Saboda shi ne mu kwamiti da yana aiki, mu aikinmu shi ne biɗon kuɗi, mu sa dubara a samun kuɗi. Amma wajen kashe kuɗi, magatakarda na sojawa CNSP shi ne yana da inci ya ce a kashe dala guda cikin da kuɗi Na Gidauniyar Ceton Ƙasa. To wanga in kowa ya gane shi, to alhamdulillah, kun gane ni a aikin Gidauniyar Ceton Ƙasa.